أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna magana a cikin wannan aya ɗin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muka ce bauta a wurin Allama Tabataba'i da ma'anan mamlukiya, wato kenan mallaka. Kuma ita wannan mallaka ɗin muka ce ba irin yadda muka san mallaka ba tsakanin wato kenan bayi na yau da kullum a cikinmu da kuma ubannin gida ko iyayen giji na yau da kullum urfiyin su ma cikinmu. A muna nufin bauta ta hakika da ma'anan mallaka ta hakika da kuma mallaki na hakika. Wato bawa ya zama mallaki mutlaki na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya zama mamallaki mutlaki ga shi wannan bawa din, ta yadda yake babu wani sha'ani daga cikin sha'anonin bawa din wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai mallake shi ba. Sannan kuma babu wani janibi daga cikin janibobin mallaka wanda yake an takaita shi ta janibin Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi bawan. Wannan shi muke nufi lokacin da muka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta mawa. Wannan lokacin da muka tsaya muna magana kai tsaye da Allah azza min qa'il, da siga ɗin hudur, kamar yadda muka ce siga ɗin hadir. Yanzu ba muna ba da labari ba ne, ko kuma ba Allah subhanahu wata'ala yana ba da labarin akan cewa ni kaɗai suke bauta ba ba kai da kanka ne yanzu ka nasabta kanka, kamar yadda Allama yake cewa ma'anan mamlukiya ita ce bawa ya nasabta kanshi a matsayin bauta ga ubangijin shi wanda ya mallake shi don. To yanzu ka nasabta kanka ne, ta nan za mu gano me yasa aka dawo daga ga'ib zuwa hadir. Yana da muhimmanci wannan bahasin a nan wurin, cewa me yasa muka dawo, me yasa Alqur'ani ya ciro daga siga din ga'ib a yanki na farko suratul Hamd zuwa ga siga din hadir a yanki na biyu na suratul Hamd. Saboda ana so ne ya zama kayan i'tirafi, kuma babu gafla lokacin da kake wannan i'tirafi na ubudiyya ɗinka ga Allah azza wa jalla. Za mu zo ga wannan insha Allah. Mun tsaya ne inda muke cewa lokacin da ka ce gidan wane, wato kenan ka jingina gidan ya zuwa ga wane, wato kana so ka ce wannan gidan mallakin wane ne, ubangijin wannan gidan shine wane. To akwai hanyoyi guda biyu da kake iya kallon wannan jumlan kamar yadda muka bari, wanda muke so mu kore waɗannan daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alama Tabatabai yana cewa thumma innal milka haythu kana mutaqawwimal mujudi bi malikihi. Ita mallaka, shi mallaki, tunda yana samun ƙarfin shi ne daga mamallakin shi. Lokacin da ka jingina kan idafa, kace gidan wane masalan, wannan gidan na samun kima ɗin shi ne daga wa? Daga jingina shi da kai ya zuwa ga shi mallakin shi ɗin, kama arafta. Fala yakunu hajiban an malikihi wala yahjubu anhu. To shi mallaki din bayan da za a ya zama cewa ya iya kare mamallakin nashi, ya zama ya mashi shamaki, ya mashi shinge. Za mu bayyana abin da muke nufi a nan insha Allah. Lokacin da kace gidan wane, bayan da za a yi shi wannan gidan ya zama ya shamaki ga wanan, saboda dama samuwar shi tana ƙarfafa ne daga samuwar shi wanan wanda ka jingina shi ya zuwa gare shi. To haka bawa in ka jingina shi da Allah subhanahu wa ta'ala, bayan da za ya zama shamaki ga Allah azza wa jalla. Yana cewa fa innaka idza nazarta ila dari Zaidin, misali idan ka kalli gidan Zaid daga cikin mutane, kaga wani gida aka ce wannan gidan nawa ne, sai aka ce gidan Zaid. To lokacin da kake kallon wannan gida na Zaid din, fa in nazarta ilaiha min jihati annaha darun, in ka kalli gidan a matsayin cewa gida ne kawai kake kallo, Amkanaka an taghfala an Zaid, zai iya yiwa karafkana daga barin Zaid, ya zama baka tunanin Zaid sam in kana kallon shi ne mustaqillan a matsayin shi na gida. A lokacin wato in kana kallon shi gani mustaqilli ba mir'ati ba ko ali kamar yadda suke cewa, idan kana kallon shi da sigan istiklal, kana kallon shi a matsayin gida, a lokacin ya yiwu maka, zai yiwu maka ka iya gafala daga barin Zaid. Wa in nazarta ilaiha bima annaha milku Zaidin, amma idan ka kalli gidan a matsayin cewa shi mallakin Zaid ne, lam yumkinkal gaflatu an malikiha, a lokacin ba zai iya yiwuwa ba ka gafala daga mamallakin gidan, shine wa? Wa huwa Zaid, shine Zaid, ko ba lura ba? Wato kenan akwai lokacin da yake gidan na iya kare ka daga mallakin, zai iya kare ka daga mamallaki idan ka kalli mallakin mustaqillan. Amma lokacin da ka kalli mallakin a matsayin milkin, idan lokacin da ka kalli mallakin a matsayin mallakan mamallaki, a lokacin ba zai yi ka gafala daga barin mamallaki din ba. To haka dangantaka take ta milkiya, ta mallaka tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shine mamallaki da kai bawa wanda yake kai ne mallaki. Kusa akwai mallaka ko wanda ita ce nisban da ta hada tsakanin mamallaki da mallaki. Lokacin da kake kallon mallaki a matsayin shi mustaqilli, zai iya yiwuwa ya zama ma ka gafala daga barin mamallaki ko? Amma lokacin da kake kallon mallaki din a matsayin mallaka ta mamallaki, ka hada wannan nisba din tsakaninsu, a lokacin ba zai yi ka gabala daga barin ganin mamallaki din ba. To haka yake, haka dangantaka take ta mallaka tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shine mamallaki da kai bawa wanda yake kai ne mai mallaki. Wato akwai lokacin da yake za a iya kallaka mustaqillan sai a gabala daga barin ganin Allah. An gane abin da muke so mu ce? Akwai irin wannan ce dangantakar mallaka tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bayin shi. Walakinnaka arafta anna ma siwahu ta'ala laysa lahu illa al-mamlukiyatu faqat. Amma ai ka riga ka sani ko mamlukiyata faqat laysa lahu, amma ka riga ka sani ai tun daga ba'asin da muka yi a da akan cewa wani Allah duk abin da yake ba Allah ba bai da komi in banda me, in banda mallaka, in banda mallaki, kasantuwan shi mallaki ne. Mun ce ainihin hakikanin ma'anan wani Allah shine faqr, shine buƙata, shine mallaka. Wato kenan bawa bai da nau'in istiklaliyar da gida ke da in ka jingina shi da zai. Bawa dukkan shi ga baki ɗayan shi mustaqilli ne, koko fakiri ne, koko mansubi ne, ko mudaf ne zuwa ga ubangijin shi na hakika wanda yake shine Allah azza wa jal. Wato akwai lokacin da za ka ga bawa a matsayin shi na shi kashin kanshi? Abadan. Duk lokacin da kake kallon shi muna ce maka shi ba komi ba ne face ne, face mallaki. Saboda haka bayan da za a iya zama kana kallon shi sai ka gafala daga barin mamallakin shi wanda yake shine Allah. Wa hadhihi haqiqatuhu, wannan ita ce haƙiƙar shi, haƙiƙar bawa ita ce mamlukiya, ko ba lura ba? Haƙiƙanin shi ita ce wannan, ita ce shi mallaki ne. Shi akwai wanda yake da shi, akwai wanda yake da shi, shine Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da yake i'tirafi lokacin da ya nasabta kanshi a gaban Allah din, yana ce mashi na yadda akan cewa ni mallakin ka ne. Wannan ita ce haƙiƙar shi. Haƙiƙanin Allah subhanahu wataala kuma ita ce ghina, ita ce malikiya, ita ce wadata da mallaka, cewa shine mamallaki. Fa shay'un minhu fil haqiqati la yahjubu anhu ta'ala. Kenan ashe ba wani abu daga shi bawan a hakika wanda yake iya zama shamaki daga barin Allah subhanahu wataala. Kai tsaye shi mallakin Allah ta'ala ne, ba wani abin da yake iya zama shamaki ya zama ya tsaya tsakanin shi wato kenan da milki ta janibin Allah azza wa jalla. Walan nazaru ilayhi yujami'ul ghaflata anhu ta'ala. Bayan da za a yi zama saboda kana kallon bawa din Sai wanda ya zama yana iya haɗuwa da gafala daga barin Allah azza wa jalla. Shi yasa muka zo da sigan hudur, wato shi yasa Allah subhanahu wataala ya zo da sigan hadir. Kuma irin wannan bauta ake so kai, irin bauta hadir. Za mu yi bayani akan wannan shi ba. Bauta hadir ake so kai ba Allah, ba bautar ghafil ba. Ke zama akwai hudur qalbi. Malaman fiqh suna bayani akan cewa lokacin da mutum ya tsaya a gaban Allah azza wa jal yana yin sallah, miqdarin gwargwadon abin da ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da shi a cikin wannan sallan shine gwargwadon da Allah yake karɓa. Wannan tabbatacce ne a cikin littattafan fiqh. Saboda haka inda sujada kawai bawa ya fuskanci Allah, to sujada shi Allah ta'ala ya karɓa. Idan bai fuskanci Allah da komai ba a zuciyar shi a lokacin da yake sallah, to ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare shi. Da yawa daga cikin mutane suna yin sallah, aka ɗaukaka ta zuwa sama, sai a jeho ta ya zuwa gaba, an maido mishi ba a karɓa ba. Ba a ce bai sauke taklif ba, ya yi sallah. Saboda sauke taklif wani abu ne, amma siha da kabul, inganci da karɓa, shi kuma wani abu daban ne. Kuma muna yin sallah ne don ta inganta a karɓa, ba don kawai don mu sauke taklif ba. Muskita littaklif, ta sauke taklif in gai. Amma sallar da mutum ya shiga, kila yana bin liman ne, da aka kabbara shi ma ya kabbara, bai ƙara tuna yana sallah ba sai da ya ji an yi sallama. Yana ta harakoki ne mekanikiya, motsi yake da jikin shi yana bin jamhur. Wannan sallar karɓa ce a wurin Allah azza wa jal da miqdarin hudur alqalbi, da wannan miqdarin Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa a cikin ibadunmu, ko ba lura ba? Saboda haka wannan shine ma'anar hudur wanda za mu yi magana akan shi a nan gaban Allah. Dole ya zama da hudur na zuciya da kuma ikhlas. Shi yasa aka zo aka ce iyyaka na'budu, kai kake magana kana ga ma Allah yanzu. Malaman fiqh suna wannan bayanin cewa musamman lokacin da mutum ya zo da wannan jumla a cikin sallah, kada ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alhalin ƙarya yake ma Allah. Babu ƙaryar da tafi kai ba Allah ƙarya. Kana tsaye a gaban Allah kana ce mishi kai kadai muke bauta mawa, kuma kai kadai muke neman taimakonka, amma zuciyarka na gas na ƙaryata abin da harshen ka yake bari. Dole ne lokacin da mutum ya gama ya fara faɗin Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, to ya tattaro zuciyar shi kafin ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya shiga sabon fage ne yanzu. Babu wani abu daga bawa wanda yake kare mallakar Allah subhanahu wa ta'ala akan shi. Falahu ta'ala al-hudur al-mutlaq, saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shine yake da hallara mutlaqar hallara. Babu wani abin da ke kare shi, idafa ba ta kare Allah. Kamar ka ce gidan Zaid, wai ka ce kana kallon shi a matsayin gida saboda haka manta da Zaid, kana kallon shi a matsayin milkin Zaid saboda haka yanzu ka tuna da Zaid. Abadan ba haka Allah subhanahu wataala yake ba. Qala subhana, Allah yana cewa a cikin Alqur'ani a cikin suratul Hamim sajda, yana cewa awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Yanzu bai wadace su ba, bai isa musu ba akan cewa Ubangijinka halartacce ne, yana shaida ne ga dukkan komi. Allah dukkan shi huzur ne, ko ba lura ba? Saboda haka dukkan shi ya mallake ka, dukkan shi Allah gabaki ɗaya ya kewaye ka. Wannan shi muke nufi da cewa ɗayantuwan Allah subhanahu wataala ɗayantuwa ce ba ta adadi ba, ɗayantuwa ce ta ƙahar, ta faifaye dukkan komi. Ba wani abu tare da Allah in ba ɗayanta, in ba ɗaya ba. Kuma ɗaya da ma'anan zatil muqaddasa, ba wani abu ƙari akan zatin Allah azza wa jalla ba. Ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai galaba akan shi, ya dan jaye akan shi, ya kaharu akan shi ba. Awalam yakfi bi rabbika, yanzu bai wadaci Ubangijinka ba, bai isa ba ga Ubangijinka, annahu ala kulli shay'in shahid, cewa shi halartacce ne akan dukkan komi. Su suna shakka ne dangane da rizqin Ubangijinka, amma shi ya faifaye dukkan komi, wato dukkan su baki ɗaya a cikin shi suke. Walillahi al-mathalul a'la tab'an.
Dukkan su baki ɗaya a cikin Allah suke, amma kuma Allah ya fi haka. A misali, idan da za ka iya ƙaddarawa saboda kusanto da ma'ana, yadda malamai suke bayanin yadda za ka iya gane haimana da sultana ɗin Allah subhanahu wa ta'ala akan halittar shi. Ka ɗauki teku wanda yake ya kai ya komo da dukkan halittun da suke cikin tekun, ko ba lura ba, dukkan halittun ga baki ɗinsu, rayuwarsu da komi da komi da komi nasu suna yi a ina ne? A cikin tekun ne. Bayan da za a su fita daga wajen teku din, duk abin da suke da arzikinsu da tasarrufinsu da komi da komi nasu da su da abin da suka mallaka ga baki ɗayansu albarkacin menene? Albarkacin tekun da suke cikin shi. Suna tare da tekun a lokaci guda kuma ba tare da shi suke ba. Ko kuma ƙarfi na magnetis, kamar yadda suke ba da wani misali, ƙarfi na magnetis, magnetic wato kenan, ƙarfi wanda yake na jazibiya, wanda yake jan su suna shi'uri da shi, amma a lokaci guda kuma ba sa ganin shi. Alhalin wannan ƙarfin ma ƙarfi ne maddi, Allah ya fi haka. Saboda haka Allah ya kewaye su ga baki ɗaya, babu inda suke iya zuwa. Shi yasa zai ce limanil mulkul yawma, yau mulki da wane ne? Idan a nan suna shakka, to ranar alkiyama za ta bayyana masa akan cewa mulki nashi ne shi shi kadai, wanda ya rinjaye akan kowa da komi. Saboda haka milkin Allah akan bayan shi milki ne wanda yake halartacce, wanda yake babu wani abu wanda yake iya sanya gafala dangane da barin shi. Wa idza kana kadhalik, to in ko haka ya kasance, haka yadda muka faɗi, fa haqqu ibadatihi ta'ala, to kenan haƙƙin bauta ga Allah, in kana so ka bauta ma Allah, haƙƙin bauta ga Allah an takuna an huzurin min aljanibain, shine bautan ta kasance akan asasin halarci daga janibobin guda biyu. Wato bawan ya zama a halarce yake a lokacin da yake bauta ma Allah, sannan Allah subhanahu wata'ala ya zama a halarce yake a lokacin da bawan yake bauta mashi. Ya zama lokacin da kake bauta ma Allah ba gafla tare da kai. Ababe da yawa akwai asbab na gafla masu yawa wanda suke sanya mutum ya zama cewa ya gafala daga barin Allah azza wa jal, har da ta'alluƙoƙi da ɗamfaruwa da ababe masu yawa na cikin wannan duniya din. A lokacin da ta'alluqat wa taqatta'at, a lokacin da dukkan asbab ga baki ɗaya suka yanke ma mutum, a lokacin yake iya zai dawo zuwa kanshi. Shi yasa wani lokaci idan mutum bai da lafiya, ashe kanshi na ciwo, ya fi jin ciwon kan da daddare fiye da rana, sai dinga tsammanin kamar ya ƙaru ne da daddare din, alhalin ba ƙaruwa ya ba, yanzu ya natsu ne. Dukkan hidimomin yini yanzu ya ajiye su a gefe, saboda haka yake iltifati da cewa ya kanshi na ciwo. To haka ne, akwai abubuwa da yawa da sukan sanya mutum ya zama ya gafala daga barin ubangijin shi, ya gafala daga barin lahira. Lahira a halarce take tare da mu a yanzu haka. Haka kuma wato kenan Allah subhanahu wa ta'ala a halarce yake tare da mu. Ya san ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Amma mutane suna gafala ne. Shi yasa ranar kiyama Allah zai ce musu laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Kai ne ka kasance cikin gafala dangane da wannan. Wato ya kasance dama akwai shi, akwai shi dama, ita kiyaman akwai ta, amma kai ne ka gafala. Abinda kawai muka yi yau ba shine mun zo da kiyama sabuwa ba, hijabin da ke idan ka ne muka yaye. Fakashafna anka, ba anha ba, fakashafna anka ghita'aka. Saboda haka abin da muka yau shine mun yaye maka shamakinka, labulan da ka sanya idan ka din yanzu mun cire shi, shine kawai bambanci. Fa basaruka al-yawma, saboda haka idan ka a yau sai ya zama mai alhadid. Fa basaruka al-yawma hadid, sai ya zama dutse, wato dil, gashi yanzu kana gani kiri-kiri. So irin wannan halarcin ake buƙata, halarci daga janibin bawa ya zama yana bauta ma Allah kamar yana ganin shi. Sannan halarci daga janibin Allah azza wa jalla, dama shi baya gafala abadan. Matsalar daga ina take? Daga shi bawan ne.
Shi yasa muke cewa da gaske ne ko bawan lokacin da yake ta iyyaka na'budu ɗin nan zai iya? Ba zai iya ba. Shi yasa dole ya nemi taimako daga janibin Allah, saboda matsalar gabaki yanta daga janibin wa take? Daga janibin shi bawan take. Shine ma'anar wa iyyaka nasta'in da za mu zo mu bayani akai. Cewa kamar akwai mubalaga daga janibin bawa ya bugi ƙirjin shi ya ce na yarda na i'tirafi, kai kadai nake bauta ma ya Allah. Abadan ba zai yiwu ba, sai ya nemi taimakon shi Allah subhanahu wa ta'ala din. Taimakon da zai nema din nawa ne ne? Na Allah subhanahu wa ta'ala din har yanzu zai nema kafin ya iya bauta mashi. Amma min janibin rabbi azza wa jal, ta janibin ba Allah subhanahu wa ta'ala, fa an yu'bada ibadata ma'budin hadirin. Ta janibin Allah subhanahu wa ta'ala shine a bauta mashi bauta wani abin bauta wanda yake a halarce. Kada ka dinga tsammanin kana bauta ma wanda yake nesa. Mun ce kusancin Allah subhanahu wa ta'ala kusanci ma'anawi ne, yana iya haɗuwa da bu'ud, yana iya haɗuwa da nisa. Kar ka ɗauka cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala na nesa. Idza sa'alaka ibadi anni famadha inni qarib fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan suka tambaye ka dangane da ni, idan bayi suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu me? Ni kusa nake. Halarci ta janibin Allah shine ya zama a bauta mashi. Ka lura da wannan sosai. A bauta ma Allah subhanahu wata'ala bautar wani abin bauta wanda yake a halarce, gashi nan tare da kai, wanda wannan in shi ya tilasta ya zama an intiqali daga ghaib zuwa hadir, al-mujib lil iltifat, wanda yake wajabta yanzu a iltifati, a tattaro hankali a komo. Al-ma'khudh fi qawlihi ta'ala iyyaka na'budu, wanda muke iya fahimta daga wannan ɓangaren ayar, kai kadai muke bauta mawa. Kaga wato kenan yanzu da shi kake magana, kaman gashi kana kallon shi a gaban ka a halarce kana magana da shi, ba kana magana da ghaib wanda yake a nesa ba ne. Iyyaka, kai kadai, na'budu muke bauta mawa. Wannan ta janibin Allah azza wa jalla kenan. Min al-ghaibati ila al-hudur, daga fakuwa zuwa halartuwa. Wa amma min janibil abdi, to amma daga janibin shi bawan kuma, fa an takuna ibadatuhu ibadata abdin hadirin min ghairi an yaghiba fi ibadatihi. Ta janibin bawa shine ya zama ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala bautan wanda yake a halarce. Kada ya zama ya fako a cikin bautar shi ga Allah daga mai da muka bagi da kada ya zama mutum na cewa iyyaka na'budu a cikin sallah masalan, wa iyyaka nasta'in, amma ya zama ƙarya yake yi. Ya zama abadan ma zuciyar shi bata cikin abin da yake faɗi. Ya zama routine ne ya saba yake faɗi. Ta janibin Allah dole a bauta ma Allah subhanahu wata'ala bauta wanda yake a halarce. Ta janibin bawa dole ne shi bawan ya bauta ma Allah, bautar shi ta kasance ga Allah subhanahu wata'ala bautan wanda yake shi ma a halarce, ya san a gaban Allah ta'ala din yake. Kada ya zama bautar shi da zama bautar ghaib, yana bauta amma zuciyar shi ba ta wurin. Fatakunu ibadatuhu suratan faqat, sai bautar shi da zama sura ce kawai, min ghairi ma'ana, ba tare da tana da ma'ana ba, wa jasadan min ghairi ruhin, ta zama jiki kawai ba ruhi. Saboda waɗannan harakoki ɗin mikanikiya waɗanda muke daga kabbara zuwa sallama su ne jikin ibada, su ne jikin sallah. Ruhin sallah shine wannan halartowar zuciya din da kuma niyya da ikhlasin da ke ciki. Kare baki da muke yi a cikin azumi shine jikin azumi, amma ruhin azumi shine sanin cewa Allah subhanahu wa dan Allah yake yi, taqarruban ila Allah, da niyyar bauta ga Allah azza wa jal. Dukkan ibadu ga baki ɗaya suna da jiki, suna da ruhi. Hajji jikin shi shine waɗannan harakokin da ake yi, ruhin shi shine ikhlasin da ke ciki da niyyar da ke ciki da shi'uri da cewa domin Allah subhanahu wa ta'ala ake yi. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so shine ruhin, ba jikin ba. Abin da yake so shine ma'ana, ba sura ba.
To ta janibin bawa, halartowa ta janibin bawa, abin da ake nufi shine ya zama bawa na bauta ma Allah subhanahu wata'ala bauta halartacce, halartacce, zuciyar shi ta nasabtu, ta san cewa Allah subhanahu wata'ala take bauta mawa. Kada zama bautar ga'ib, sai ta zama bautar mekanikiya ce kawai da sura ba da ma'ana ba, da jiki ba da ruhi ba. Saboda haka sai ya zama ba ta yin tasiri. Duba ga yin abin da Allah ta'ala yake ta sallah ta hakika bai take yi, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Hakika sallah tana hana alfasha, tana hana munkar. To idan mutum ya ga yana yin sallah shekara 50, 60, 70 yana yin sallah, bata hana shi alfasha ba, bata hana shi munkar ba. Sallah kenan yake yi ko ba sallah yake ba? Surar sallah yake yi, ba hakikanin sallah ba, ba ruhin sallah ba. Wannan shi yanzu janibin bawa ya zama yana bauta ba Allah subhanahu wa ta'ala bauta ta halartowa. Mutane na ga suna so su yi tambaya, saboda haka ya zama dole mu takaita a nan wurin kafin mu zo jalasa ta gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na'am, bismillah.
Malam, wannan Fathul Hakim ya ce ibada tana nufin wannan khudu'i ne da
Tare da takdis, na'am.
To a lokacin da nace iyyaka na'budu, wato kai kenan nake ma khudu'i kuma nake ma taqdis. To na kawo shi a jam'i na abu, ban ci a abu ba. To ni na san sauran.
Okay, yanzu kai ka tsaya a matsayin sauran mutane, ka tsaya a madadin su, kana ta kai kaɗai muke bauta mawa. Wato ka sa kanka a cikin jumlan bayan Allah kenan abin da ake nufi. Ka gane ma'ana? Ma'ana ita ce yanzu kai ɗin nan, ai kowa zai faɗi haka, kowa haka yake faɗi ko ba gani ba. Saboda haka yanzu kana so ne ka ce ya Allah, na sanya kaina a cikin jumlan waɗanda suka yi.